Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 16. Ta ƙara gyara gurin ya koma tsaf, ta koma ɗaki ta kwanta. Sai yamma Momi ta da yaranta, inda tun a wajen fat ɗin ta soma ganin canjin yanayin shiyan nata. Tana shiga ɗakin gaba ɗaya ta ga duk ya canza mata, sai ta tuna lokacin da take amarya a gidan. Komai nata tsatsaf yake a lokacin. Ba irin yanzu ba da ba ta da lokacin tsayawa gyara komai kamar yadda ya dace mace ta dinga gyara gidanta. Yaran suna shiga ɗaki suka fara ihu da murna ganin yadda komai nasu ya canza a lokaci guda. Ɗan ƙaramin su ne ya fara magana abinci. Bintu da ke fitowa daga ɗakin da take ciki take cewa, "Anwar, zo ga abinci can ka zo ka ci." Ta ja hannun yaron inda ta tsaya daga ƙofa tana "Momi, sanda dawowa." Momi ta ce, "Bintu, ke da baki da lafiya kika sha wannan aikin haka, san da fama, na gode." Tana fitowa ta ga Anwar a hannunta take cewa, "Kai kuma me ya faru?" Bintu ta ce, "Wai abinci zai ci." Uwa ta ce, Kai da an dawo ka ce zaka ci abinci, har yaushe muka dawo na girka maku abinci ma?" Bintu ta ce a sanyaya, "Momi, ai na girka tun ɗazu na gama, bar na ɗebo mai." Da mamaki uwa ta ce, "Kin yi girki Bintu, bayan wannan uban aikin da kika sha haka?" Murmushi Bintu ta juya da riƙe da hannun yaron ta ɗebo masa abincin ta zauna ta fara bashi. Sai ga Momi ta fito daga ɗakin, idan ta ya sauka akan plate ɗin da yaron ke cin abinci. Take ta ga mai Bintu ta girga musu, wani irin daɗi ne ya kuma mamaye ta. Ta ce, "Kai, amma wannan yarinyar Allah ya miki albarka." Nan ta shiga kicin ta samu komai tsaf kamar ko ina. Mamakin ta ne ya kama ta yadda karamar yarinya kamar Bintu ta yi irin aiki haka mai yawa ita kaɗai. Gashi kuma ba lafiya take da shi ba a jikinta ba. Haka kawai ta tana kwaɗayin zama da yarinya ya kamata, don irin haka take son yaranta su kasance da shi. Ba wani abin da aka taɓa mata ko aka lalata, hatta sharan da ta yi ta zubar, har sharan da ta yi bata zubar ba, ta tara a wani roba har Momi ɗin ta zo ta gani, idan babu abin da take so da gaske sai ta zubar da shi. Haka Momi ta dinga jin daɗin zama da Bintu kamar kada uwar riƙon nata ma ta dawo take ji. Su ko matan gidan a nan gulma ya fara tashi akan zaman Bintu gurin Hajiya Kubra na kwana 2 kafin Maji ta dawo. Don an ce babban gida ba a raina magana yar kaɗan. Bintu dai ba ta da wata matsalar komai tsakanin ta da Momi da take zaune a shiyanta. Don Momi irin wayen matan nan ne masu faran-faran da mutane, ba a gane gaskiyar cikin su. Wata yammaci da dare Bintu tana kwance tana bacci don ta yi saurin kwanciya don ta gaji sosai, gashi bacci bata ci abinci ba, yunwa da yunwa ta kwanta haka nan. Cikin dare yunwa ta dame ta, don haka ta buɗe ido don ta ɗauko don ta sauko daga gadon da take kwance a kai. Tana son fitowa zuwa kicin da ɗauko abincin da bata ci ba. A daidai ƙofar ɗakin Momi take jin sautin murya tana waya kamar haka. "Wallahi ina faɗa miki yau kwanan ta 3 bata gidan nan. Tana can garin su ana mugun abu. Yanzu haka yarinyar da take guri na da nake faɗa miki tana ɗaki na ta bar ta ba a je da ita ba. Wai kin san me? Wallahi ni kin san ba yadda ne da su, ba yadda da su matan gidan nan gabaki ɗayan su wallahi. Kada ta can ta yi sa'a har ta samu galaba a kaina. Dan na san kowan su ba wai a zaune take ba. Da yadda za a yi gobe ki je min gurin nan ya kasance duk abin da mata je garin su ta kullo a lalata min shi gabaki ɗaya." Bintu bata tsaya ta ƙarasa jin komai ba, ta juya a hankali ta koma ɗakin da take ciki a kwance. Jin motsi Momi ta yi da haka ta miƙe zuwa ɗakin da Bintu take kwance a ciki, ta gani ita ce take sauraron hiranta, da gani ko ita ce take sauraron hirar nata. Jin motsin Momi ta fito daga ɗakin yasa Bintu lafiya tamkar mai baccin da ya nisa sosai. Momi ta ɗan duba ta da kyawu ta ga barci take abin ta hankali kwance. Sai wani irin sauka ajiyar zuciya tare da dafe goshinta tana faɗin, "Allah ya so yau da gashi na ya riga da ya bushe wallahi." Koma ta ci gaba da wayanta wanda babu wani arziki da take kullawa a cikin wayan sai kishi irin na kishiyoyin lokacin. Imanin da tsoro duk sun rufe Binta a lokaci ɗaya da irin wannan magana ta ji Momi tana yi a waya akan uwar ɗakin ta Maji kenan. Gaba ɗaya ƙara tsana gidan ta ji a ranta, kwata-kwata babu mai imani da tsoron Allah, kowa kansa ya sani yanzu. Idan ba a hira wani ke faɗa ba, ke faɗa da mata wannan abubuwan ba da ta ji Momi tana faɗi ba akan Maji, da sai inda ƙarfin ta ya ƙare gurin ƙaryata wanda ya faɗa mata. Matar da gidan ta fi nuna tausayinta akan Maji inda yaran ta yi kuma ita ce take wannan sakin magana haka a bayan idonta dan tsaba iya kisisina na zamani. To washe gari haka Bintu tashi ta kasa sake jikinta ga yunwa da ta kwana da shi har sai da safe tare da ɓacin rai na abin da Momi ta faɗi din. Ita ma dai yanzu gaba ɗaya jin gidan take duk ya fitar mata a rai gabaki ɗaya, ba wanda ta yarda da shi dan dama mamanta dan dama ma maman nata wato Maji kenan. Dan ba kasafi za ta yi mata ba, ba za ta iya cewa tunda ta zo zama da su bata ga wani aikin asha ba daga gurin Maji din ba har yaranta, sai dai matsalan shaye-shayen Sadauki shine ko abin da za ta ce ta gani na asha a gurin su. Bintu ta fito daga ɗaki inda ta samu Momi zaune ta gaida ita cikin ladabi da biyayya. Sai ta miƙe tana cewa, ki kwantar da murya, cikin kwantar da murya. "Zan tafi na gyara mama gurin ta don ina ganin yau za su dawo." Kallon mamaki Momi take mata ce, "Bintu, ya ki nan zo mu magana ta fahimta da ke." Ko mata ta zauna kamar yadda aka buƙata da ta yi din. Momi sai ta ɗan ja lokaci ta ce, Ba komai yasa na ce zan yi magana da ke ba Bintu, sai ganin ki yarinya mai saurin fahimta da sanin ya kamata. Ina fatan maganar da zan gaya miki zaki fahimce ni ba tare da wani manufa ba a ranki ba. Murmushi Bintu ta yi wa Momi kawai a lokacin, sai da Momi ta ɗan yi shiru ta ce, gaskiya Bintu, a ɗan zaman da ni da ke na fahimci cewa ke yarinya ce mai mutunci da sanin ya kamata. Irin yarinyar da na daɗe ina burin samu a raina a gidan nan na riƙe ta. Sai dai kuma gashi kin zo min ta wani babban yanayi mai ɗaure kai sosai, don zaman da Hajiya Mai Jidda kike da Hajiya Mai Jidda zai iya kama akasi akan buƙata na. Don haka nake neman haɗin kanki a wurinki. Idan ta dawo, don Allah ki jajirce ki ce gurina zaki zauna ki ci gaba da zaman kin ji ko? Kin dai ga ni da ita ba ɗaya ba ne ba, don haka ki zaɓar wa kanki inda zaki zauna ki samu ƙaruwa, iyayenki su ma su samu ta gare ki. Don kin gani kuɗi zan dinga baki duk ƙarshen wata, saɓanin yadda Mai Jidda ta ajiye ki sai bauta da kike mata, ba ta baki komai da take yi daga ki har gwaggon naki. Wani irin mummunan faɗuwar gaba ne da ke zuciyarta na wani ɗan lokaci, inda tsoro da firgici suka ziyarce ta. Kanta ta dukar ƙasa inda Momi take cewa, ke nake saurare fa. Murya ƙasa ƙasa take cewa, Momi, ai da nan da can duk ɗaya ne a gare ni, don duk mutumin da ya haɗa ni da ku, duk mutunci ne ya haɗa ni da kowannen ku a ciki. Okay, to yanzu zaɓi ya rage naki, sai na ji shawarar da kika yanke wa kanki. A cikin gatse ta bata zaɓi, don ta san ba za ta bar kuɗi ba da jin daɗi. Ta koma inda uwa take tsugunne ɗiya kwance. Ba dole za ta dawo, dole ma za ta dawo gurin ta. Sai dai gurin nata ga daɗi ga sutura masu kyawu, ba second hand ba. Ta san dole ne ta dawo gare ta don ta kashe mata zuciya. Haka ta miƙe ta nufi ɗin Maji. Tana tafi tana nazarin maganar Momi, matar da a da take matuƙar ganin darajarta da sanin ya kamata. Tana tausayin uwar riƙonta Maji fiye da mamajin da ya haɗa su zaman tare a gida. Haka ta shiga gurin na Maji tana aiki, tana tunanin irin rayuwar wannan zamanin namu da muke cikin sa yanzu. Har girki sai da ta yi wa Maji tare da kamsashe musu ko ina na gida. Sai yamma Maji ta iso gidan da yaranta suna ɗaukin ganin Bintu, wacce ita ma haka da murna suka tari junansu cikin jin daɗi tsakaninsu. Tun fitan da Bintu ta yi fat ɗin Momi zuwa taron su Maji, bata ƙara leƙo fat ɗin Momi ɗin ba har zuwa dare 8 saura. Ɗanta mai bi mata na biyu ta tura wai a kira mata Bintu za ta rufe fat ɗinta. Sai ga yaron ya shigo, duk muka juya gurin shi inda ya nufo gurin da Bintu take zaune. Direct yana cewa, Momi ta ce na ce ki zo za mu rufe fat ɗin mu. Dare yayi wai. Kafin Bintu ta yi magana, Amira ta watsa ma yaron wani fitinannen harara. Yaron ya nuke yana cewa, Momi ce ta ce ya zo na kirawo ta. Ya juya ya bar ɗakin zuwa fat ɗinsu. Muryar Maji suka ji tana cewa, a'a Fatima, tashi je kwanta, ko har kin gudo na zaki mata halin yan duniya. Yau daga dawowar mu haka, tashi ki dan tafi, tunda ta aiko miki da sako bai kamata a ce baki je ba, kin ji diyata, ta faɗi cikin da kwantar da muryarta. Shi ma yaron iya yin tsiya ne da shi, a maimakon ya tsaya tun a can ya sallama shi ne ya faɗo wa mutane ɗaki haka. Ai shi yaro ɗan aike ne, bai da laifi. An aiko shi kuma ya faɗa ba ya faɗa ya tafi abin shi, yanzu shawara ya rage namu. Maji ta ƙara yi wa Bintu magana ta tashi ta je, ai yau ne kawai, gobe ta dawo ɗakin su. A jiya zuciya take a cikin zuciya take cewa, Allah sarki Maji, da kin san abin da kenan da baki bari na tafi ba ko yau din ma. Ita kuma Momi tana can ɗakin ta sai kallon ƙofa take yi akai akai ta gani ko Bintu za ta zo ta bar Maji akan tayin da ta yi mata. Zuwa can sai ga Bintu tsaye sai da ɗan hijabin ta ta shigo gurin Momi a bisa umarnin Maji. Sai dai ta kuma Momi tana ganin ta ta yi nasarar sai zuciyarta ne da abin duniya, shi yasa ta dawo gare ta. Bintu na fita, Amira ta ce, Maji, dama kin bar Bintu ne dan na ga ba da saranta ma ta tafi ba wallahi. Allah ko ai ban san ba ta son zuwa ba da ban tura ta dole ba, amma kuma sai na ga mun yi wa Kubra haka ba mu kyauta mata ba tunda har ta aiko mata. Kubra ta shigo falon Momi ta bi ta da kallo tare da sauƙi ajiyar zuciya a fili har ta ƙarasa tsakiyar falon nasu. Momi ke cewa, ki wa kanki kiyamul laili yarinya, dan ba mai son wahala yanzu. Bintu da bata ce ofan ba ta shige ɗaki da take kwana abinta, ta bar Momi da yaranta suna kallon zaune a falo. Tun shiganta bata fito ba sai washe gari. Ta farka kafin kowa ya fito ta yi wa Momi duk aikin kamar yadda ta saba yi da kullum, ta dafa ma 'yan makaranta abinci kana. Ba da sanin kowa ba ta kwashe 'yan kayanta zuwa ɗakin Maji tun farar safiya. Ko da Momi ta shiga gurinta ta same ta zaune, sai cewa ta, kin ga Bintu, na san kina jin kunyar Mai Jidda ne, ki bar ni da ita, na san yadda zan yi da zancen nata. Fatima fitin Momi daga gidan, Bintu ta kwashe kayanta sai fat ɗin Maji. Da farko ta so ta ɓoye damuwarta, amma sai kuma su Amira suka fahimci da damuwa a fuskarta. Da suka tambaye ta sai take cewa babu komai, kanta ne kawai ke mata ciwo. Sai zuwa rana kowa na sha'anin gaban shi, Kubra ta ɗan fakaici idan su ta kwashe komai nata sai gidan gwangwata ta buɗe ta shiga. Shiga da fitanta duk akan idon Sadauki wanda yake zaune ƙofar ɗakin shi. Sai dai furannin gurin sun ɓoye shi, ba za a iya ganin shi ba. Sai bayan fitarta ne daga gidan shi kuma ya miƙe ya bi bayan ta ya ga gidan ta shiga.
Ne ya koma ya zauna inda yake zaune cikin tunanin irin nasihan da ya sha gurin kamilin kakan shi da matashin dattijo mai ɗan farin gemu a fuskar shi. Kuma ta gyara ko ina tsaf. Bintu ta gyara ko ina tsaf tun da ɗakin kwanan su har tsakar gidan nasu, ita kaɗai duk a cikin gidan. Sai da mace ta shiru bata ga fitowar ai amana ba, ta ce Maryam ta diba mata ita ta ga me take yi ne. Da sauri Maryam ta dawo tana faɗin, Maji, Bintu ba ta gidan nan nake gani. Da sauri Maji ta ce, ko dai tana ban ɗaki ne? Ki koma ki duba mun magani. Ai kuwa ban ɗaki ta duba, ta kuma duba gurin kayanta, babu komai nata a gidan. Da sauri ta dawo gurin Maji tana faɗa mata, Maji, har kayan Bintu babu a gidan nan ba. Hankali a tashe Maji ta miƙe zuwa ɗakin Hajiya Kubra, sai dai a rufe ɗakin yake shi ma. Iko Allah, ta da ɗakin ta. In ta sami yaranta duk a cikin damuwa, Maji ta ce wa Amira, jiki dan mai masa ki duba min ita da sauri. Shigowar Sadauki ne da jan hijab ɗin Amira, ganin yanayin sai sa shi kallon cikin mamaki yana tambayar su me ya faru ne wai. Bintu ce ba mu gani ba, shine zan tafi na duba gidansu. Ke zauna, na ga fitanta tana cikin gidansu don na ganta ta shiga ɗazun da rana. Ajiyar zuciya mace ta sauke tare da cewa akwai matsala kenan tunda yarinyar nan ta yi mana haka. Haba Maji, wai me yasa kika damu da zancen wannan yarinyar ne haka? Bayan ita bata damu da ku haka ba. Kai, bana son rashin mutunci. Fatima a dan zaman da ta yi da mu, ai na san irin karuwar da na samu a zamana da ita din. To me aka mata da za ta gudu bata faɗa mutane ba har za ta kwashe ta bar gidan? Ni fa na ganta ban yarda da ita ba, yasa na tashi na bi bayan ta, amma sai na ga ta shiga gidansu. Yanzu haka ma da zan dawo na ga gidan a buɗe, da alama tana ciki har yanzu. Amira, maza je ki ki jiyo min me ke faruwa da ita har ta guje mana haka nan. Amira da Maryama suka fita zuwa gidan Hajiyar Masa. Lokacin Binta idar da sallah tana zaune. Ita kaɗai ta haɗa kai da kujera ɗakin gogo ta inda ta fi zama a kodayaushe idan tana gida. Da sallama suka tura ƙofar suka shiga gidan, inda tun tsakar gida suka hango ta a zaune. Bintu na ganin su gaban ta faɗi, don in akwai abin da ta tsana shine ta koma gidansu mai tarin rikici a cikinsa. Maryam tun bata ƙaraso ba take faɗin, haba Bintu, me ya miki zaki tafi ba tare da sanin kowa ba? Kin tayar da Maji hankali matuƙa. In ba dan yaya Sadauki ba da ya shigo yana faɗin ya ga lokacin da kika dawo gidan nan ba. Amira ta ce, Bintu, na san akwai abin da ya faru, ki faɗa mana, ba ɓoyewa zaki ba a ranki. Don har baki faɗa ba a san me yasa muke, balle a san ta inda za a ɓullo magana. Maimakon Bintu ta magana sai kawai ga hawaye sun fara zubo mata sharar nan ta fashe musu da kuka mai tsuma zuciya. Dai da suka so ta magana, Bintu ta ki faɗa musu ko mai matsala ta da har ta guje su haka lokaci guda. Haka suka koma gida da sanyin gwiwa suna faɗa uwarsu yadda suka yi da ita a can ɗin. Hankalin Maji ya matuƙar tashi, sai dai kuma gashi babu da halin fita zuwa gidan don mai gidan yana kasuwa a lokacin. Gashi kuma ita ce za ta yi girki don ranar abu ya ta duk ya rikice mata akai. Ita kuma mami tana can hankalinta a kwance don ta san yanzu ba ta da matsala don Bintu za ta yi mata komai kafin ta dawo. Sai yamma ta shigo gida tare da yaranta, ta kai su suka siyo abubuwa a wani shago. Ganin ƙofar ta a rufe sa ta tunanin ko Bintu ta shiga gurin Hajiya Mai Jidda ce. Sai take faɗi a ranta, dole na san yadda zan hana wannan yarinyar shiga gurin matan nan. Sai dai tana shiga ta ga ko ina tsaf an gyara, babu alamar an dafa abinci a faɗin. Don haka ta fito da kanta har ƙofar ɗakin Maji tana faɗin, Hajiya, ina yata ta shiga ne? Ban same ta ba a ɗaki ba da na dawo. Tun lokacin Maji ta ɗan fara tunanin duk yadda aka yi akwai wata magana a ƙasa. Maji ta ce, Hajiya, ina yarda da fahimta yasa na bar wannan yarinya a gurinki da zan yi tafiya. Eh, haka ne, amma kuma ai haka ba yana nufin yarinyar ba ta da 'yancin kanta da za ta zaɓi inda take ra'ayin zama ba ko? Oho, yanzu na gane inda matsalar take kenan, ashe akwai abin da ke faruwa a gidan nan bayan tafiya na ban sani ba. Babu komai sai alheri, in ji Hajiya Kubra ta ce kawai. Kawai dai mun shirya da yarinya za ta dinga min aiki ne ina biyan su. Ai kin san babu ɓoye tsakanina da ke ko? To Bintu dai bata gidan nan yanzu haka dan ta kwashe kayan ta bar gidan nan ta koma gidansu. Kai, amma ban zaci haka daga gare ki ba, Hajiya Mai Jidda. Ban taɓa zaton zaki min baƙin ciki ba da irin hakan ba. Yanzu haka yanzu dan kada yarinyar nan ta taimaka min kika kore ta a cikin gidan nan. Ke ma kin san hakan ba halina ba ne ba. Ra'ayinta ne ta kwashe ba tare da sanin kowa ba ta bar gidan nan don kanta. Iko Allah, in ji Momi kamar za ta magana sai kuma ta juya a fusace ta bar gurin zuwa fat ɗinta. Ranta a ɓace, wai Maji ta yi mata hassada. Kai duniya, kan yanzu babu gaskiya, babu tsoron Allah a cikinta. Wai ita da za a yi wa zargin rashin gaskiya amma ita ce ke ganin hakan aka mata kenan. Maji na shiga ɗaki Maryam ta ce, amma kuma Bintu munafuka ce, yanzu saboda kwaɗayin duniya har ta juya wa mutane haka. Amira ta ce, ai ni ta bani mamaki wallahi, yanzu ita tana ganin ta wa mutane wayo kenan ko me? Ai ta zo in dai Momi ce dan abu kaɗan zai mata sai duniya ta ji su. Matar da bata yarda da ko kaɗan in ba ɗiyanta ba, saboda bata son kowa, bata san kowa ba a duniya, shine kwaɗayi kuma zai kai ta gurinta. Maryam ta ce, bata ga ɗaki yana ƙyalli ba kamar aljannar duniya, dole ta gudu mana daga nan inda mu ba mu da komai. Kai, ya isa haka nan, don Allah ku bari mu ga yarinyar mu ji me ke.
Me take nufi da hakan kafin ku yanke hukunci ku fara zargin ta. Za ta zauna da ita da za ta zauna da ita ai da tuntun ta yadda da zugin da ta yi mata ko? Ina je kin ce da kuka je, ina je ta cika da kuka ta je ɗakin kwanan da na tura ta. Kuma menene dai duk shi na ja Bintu. Don haka ni ce na kai ta da hannuna cikin rashin sani. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.